Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na neman tsawaita kwantiragin ɗan wasan Brazil Raphinha har yanzu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na ƙoƙarin kammala cinikin ɗan wasa Gremio ɗan ƙasar Brazil da ɗan wasa Gabriel Magalhaes mai shekaru 16. A nan ma, Manchester United na sha'awar ɗaukar ɗan wasan gaba na Najeriya Victor Osimhen mai shekaru 26 daga ƙungiyarsa ta Napoli, waɗanda ke nazarin ko za su iya samun ɗan wasan gaban Denmark Rasmus Hojlund a wani ɓangare na yarjejeniyar, wato za a iya ba da ɗan wasa Hojlund su karɓi ɗan wasa Victor Osimhen. A nan ma dai, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗin na sha'awar ɗaukar ɗan wasan Real Sociedad ɗan ƙasar Spaniya Martin Zubimendi. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da Manchester United suna sa ido kan ɗan wasan gaban Portugal Francisco Trincao, ko da yake Sporting na fatan ƙulla sabon kwantiragi da ɗan wasan mai shekaru 25. Everton na son ɗaukar ɗan wasan Brazil Luiz Henrique mai shekaru 20 daga Marseille a wannan kaka, amma za ta fuskanci hamayya daga Newcastle United da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest.